Suka ce mana mu ji tsoron Allah, su ana za su ban kwana da mu, mu tsoron Allah, mu tsaya mu yi addini. Saboda haka idan akwai wanda zai iya bin su, zai iya bin su kuma. Suke gaya mana wannan magana. Suka ce mana saboda haka yanzu ga Suka ce mana yanzu ga hanya nan, sun sassa irin alamu na irin can na Maltina, irin na Irin na Sprite.
Babu wanda zai volunteer kenan. Ok, shine.
To mu miƙe daga nan mu ta tafiya shine har titi, babu wani abu da ya faru da mu, babu wani abu da ya faru da mu. Muka tashi ba muna gamawa da muka taho, in muna tafiya wannan ya runguma wannan.
Ana ta murna.
Wannan ya sujada. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya, mun kai kusan awa 1 da rabi. Muna tafiya zuwa awa 2 da kafa fa.
Ha, ku kadai, babu yan rakiya?
Ba kowa da rakiya.
Ya ku ya ku.
Eh, sun ce ai mutanen ba su da mana kar su kai mu titi kuma a zo a biyo su da wuta. Abin da suka gama kenan.
Wanda su ba ku irin kilomita 5 kafin.
Yawa, eh, suka ce mutanen ba su da amana, saboda yanzu suna iya zuwa su kai mu titi kuma su biyo su da wuta. Saboda haka ga hanya mu miƙe, suna mana fatan alheri. Allah ya sa mu su je sun gama da gaskiya, mu je mu daina kafirci, mu daina kaza, mu tsaya mu yi kaza, mu kaza, mu kaza. Ga hanya nan inda suka sassa wannan alamun, mu duka mu bi mu miƙe. Haka muka taho, muka tafi, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya. Can na ɗaga kaina sai na hango sama, na hango kamar irin mota tana tafiya kan titi. Na ce alhamdulillah. Na ce bayan kwana 197
Sai ga kun fara hango kwalta, Ba ku taɓa ganin kwalta duk wannan kwanakin gaba ki ɗaya.
Mun fara hango mota. 197 days.
197 days.
Kusan almost 7 months plus.
7 months plus.
Muka yi a wannan. Sannan muka tafi, muna tahowa kawai can muna tafiya sai muka ga wata Golf fara. Sai wani ce mana, suka ce mana AK9 passenger ko muka ce masa eh, mu ne.
Ha?
Ai jirgin shi ne AK9 Abuja Kaduna.
Ok, to shi ya aka yi suka sani?
A da su ne yan kwamitin da suka amso mu ai.
Ok.
So sai ga wata Hummer na aka ce mu shiga ba, sai ga wata Hummer can, ga Golf 3 fara, ga Hummer, ga wata Hummer can tsallake, aka ce mana mu shiga, mu shiga, mu shiga. Muka shiga wannan, su ma suka shiga wancan Hummer, aka raba mu, wasu shiga wancan Hummer, su kuma yan kwamitin
Kuma duk har wani lokacin ma da kuka zo in duk babu takalma a lokacin shi ma?
Da ya ga takalmi. Ai,
Irin ko daga baya na irin an zama ɗaya in su ce muku to kuna iya misali su ba ku takalma, daga baya duka babu kenan haka kuka zo ku shiga motocin nan babu takalma.
Haka muka zo nan. Muka zo, haka muka zo muna
Kafa ta gama zin ƙarfi kenan ma ta zama takalmi da kanta.
haka muka zo Muka zo aka kwashe mu a Hummer ɗin nan. Bayan aka kwashe mu a Hummer, da Hummer nan guda biyu da wannan Golf 3 ɗin su kuma suka hau wannan Golf 3 ɗin su, muka tafi. Muka taho a guje. Muka taho, muna tahowa kuma muna fara tafiya kuma sai ga jirgin to a saman mu.
Jirgin?
Helicopter. A saman mu sai ga
Amma ba ku da yan rakiya ne a lokacin, irin sojoji ko yan sanda a lokacin?
Ina baka labari ne ai. Muna tafiya kawai sai ga wani jirgi na a saman mu. Muna zuwa gab da Buruku sai muka tsaya. A shi tana aka fito da mu. Muka tsaya, suka yan kwamitin suka ce to a tsaya a yi hoto saboda tarihi. Muka tsaya muka yi hoto, to ina
A irin condition da ake ciki ɗin dai.
Muka tsaya suka yi hoton saboda a nuna wa magabata cewa dai gashi din mun an so mu je mun.
Eh, ku kaɗai ne dama ku
Muna zuwa Buruku kuma nake maka fa, inda ka san shugaban ƙasa zai wuce. Motoci gun truck, gun truck, gun truck sun kai 50.
Ha.
Aka zo aka samu tsakiya, ga ambulance, ga ambulance, ga waye, ga waye.
Ku samu gata lokacin kuma.
Gata da muka an zo an tama, amma ba gatar ta banza ce. Kawai an fito an yi siyasa mu da mu.
Kawai.
To ga gun truck, gun truck nan, inda ka juya su kawai zaka ta hanga gun truck, gun truck nan, ga ambulance, ga waye. Muna tafiya mui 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 mui, ga motoci nan gun truck, gun truck, gaba ɗaya motoci sauka suke kawai kawai kawai.
Ana kauce muku.
A kauce mana. Ana nan, ana nan, kawai sai ga mu a bakin Air Force Base. Muna zuwa Air Force Base, aka wani shiga Air Force Base, aka zo aka kai mu ɗakuna, aka zo aka aje mu kowane ɗakuna, aka raba mutane biyu, wani wani mutum uku. Gaba ɗaya aka yi seal ɗin to asibitin babu wanda zai shiga. Aka zo aka ja jinin mu, aka ja jinin mu, aka yi test ɗin mu, aka sa mana ruwa leda ɗaya, sai aka ba mu anti malaria. So muna nan da daddare sai aka kawo mana kayayyakin sawa, jallabiya da irin mudi ma ina takalmin na mudi maliyan.
Ba san shi ba ma ni dai.
Takalmi gashi wani mun ce mudi maliyan. A jalmu musulmi aka ba su Pakistan da wannan da wando. Su ba Christian ɗin cikin sai aka ba su pick up da wando.
Da Da abin nan t-shirt ko shirt da
Su kuma matan mu can an ba su jallabiya, su kuma Christian aka je aka ba kowa da kowa da irin takalma da irin da na soso aka irin mudi maliyan nan aka babba mu. So muna wurin, muna cikin Air Force Base ɗin nan, Aka zo aka kaka mana abinci, muka fara cin shinkafa da nama da kaza.
A'a, lafiya lau. Bayan kwana 100 da wani abu.
Eh, 200 zaka ce kawai.
Kwana 200, kusan kwana 200.
Babu uku.
Babu.
Eh, muka zo mana tare da mutane nan, aka hana kowa ya shigo, ba wani dan uwan da shigo, kuma aka hana mu ma mai waya. Wani nurse ya zo yana jin jini, na ce Allah dan bani wayan kira mata, na ce ma ai a hana su shiga da waya ma, shiga ma da waya a hana su gaba ɗaya. Ina ga baka dan dai hankalin mu ya wuce kawai, kowa suke shi kawai je kawai je gida.
To menene ba ku gani ba a cikin dajin?
Muna nan aka kama da shinkafa da nama da mai da yaji, ya wannan shinkafa da miya da kaza. Ta kawai aka ba kowa. Bayan an ba mu, aka kama da wannan T-shirt din da mu dimaliyan da wannan da aka kama da su. Bayan aka kama da nan, muna nan muna kwanci a gudan asibitin, ba da maka ko waje baka saka leka ba, kana waje sai soji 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 ya baka kuma.
Ha, wani ana na kidnapping da yake nan ba dai.
Wallahi tallahi aka bana.
Executive one amma.
Eh, ba kana leka soji shi kuma ko da aka ba su.
Executive abu ne kidnapping.
Ko wanda ba musu mai fito ba. So muna nan aka zazzo aka dinga shigowa ana dudduba mu, wasu manya-manyan sojoji, generally dai su rabu su waye, aka shigo ana dudduba mu. So gari ya waye, tsakar dare na ce gari, tsakar dare na tada bala'i, na ce wallahi yunwa nake ji, na samu wuri. Bayan cin wannan na ce na samu wuri. To aka ji aka nemi mana abinci gaggaro garo dai haka, aka mana shinkafa da wari da ya wai aka sake kawo mana. Muka ci. Gari na wayewa aka zo aka mana wata jollof da nama da
Amma ba ka musu irin su abin ko irin gyaran kafafuwa pedicure sauran sai da kafafuwan suka kasance kwanaki?
Kana jina, Ba abin da aka mana, sai wanda da safe sai ga wannan mai aski ya zo yana ta mana aski. Da an zo aka sai mana kanmu, aka gyaggyara mana.
Ana sa kungo tsaf tsaf.
Yawa, aka zo aka maka wanka, muka sa kayan nan, aka zo aka ba mu wasu kaya muka sassa kuma, ka gane? Sai aka ce mana za mu tafi, ba mu amma ga mana za mu tafi ba. Aka zo aka samu a cikin wata bus, a cikin wata bus ta Nigerian Air Force. Aka samu wani ma aka sake aka kama da convoy fa.
A'a.
Da bindigogi da convoy.
A cikin garin ma kada a ce a kama.
Mun ɗau butun mata za a kai, mun ɗauka Abuja za a kai mu. Mu je baka shugaban kasa a can. Kawai sai aka kwashe mu sai NDA. Ashe ranar shugaban kasa zai zo NDA. Muhammadu Buhari. Wanda zuwa nan aka je aka kai mu ga asibitin NDA, aka sake kwantar da mu a cikin asibitin NDA.
Bacin duk kuka ji lafiyan ku
Ba a ja jinin mu ba, ai ba a ja jinin mu ba, akwai bai an kwantar da mu akan asibiti, an kama da lemu mai sanyi, aka kama da lemu mai sanyi.
Kuma an ƙara ne muku da drip ɗin
da snack, ba wani abu da aka ƙara mana ba bayan drip ɗin nan da bayan wannan drip ɗin da ba Abin da aka mana bayan shi.
Da anti-malaria ɗin nan.
Aka kawo mu wannan asibitin kuma nan aka ƙara kwantar da mu. Muna can kuma ciyan sai aka fito da mu. Ana fito da mu, ashe ba haka zama gani. Muna nan muna tsaye, kawai sai ga shugaban ƙasa nan ya zo. Ya zo wurin mu, ya gan mu, muka dan ya mana ala kyauta. Na so ya rufa yana gun kaman zai kuka dai, kukan bai zo ba. Aka zo dai ga dai abubuwa nan dai, aka so dai a yi siyasa dai, Allah ya ba su iko ba. Da dake dai ma dai an yi siyasa. Aka zo aka gama dai abin da za a yi, aka kwashe mu, aka sake mai da mu can Air Force Base. Wannan Air Force Base ɗin nan, sannan aka zo aka ce mana to kowa ya kira dan uwan shi.
Ya zo ya anshe shi.
Ya zo ya anshe shi. To mafi yawancin yan uwan suka zo, kowa zai zo da national ID card ya ansa. Aka zo aka anshi lambobin wayoyin mu na next of kin cewa za a kira mu. Za a kira mu, shikenan babu wanda aka kira. Ƙarshe dai kawai an ci mana mu je mu ci gaba da cin kwakwa da aya. Saboda ido ne ko saboda meko. Tun daga nan babu wani abu. Sannan muka dawo.
To an ba ku kuɗin kwakwa da ayin kenan ne?
Na ai na gaban.
A tare babu za a prescribing abinci.
Sai biyar babu wanda ya bamu. Haka muka fito da yamma, muka fara sabuwar rayuwa mai wahala, muka fara zuwa asibiti.
Amma maganan a ce tar an san duk wanda ya shiga irin wannan halin dole zai samu matsala ta ruwa da sauransu. Ya kamace kuma an ɗauki nauyin ku irin duba irin wannan.
Wallahi ga maka ma wani abun ma kunya da wani abun bakin ciki. A cikin wa'anda aka kwaso mu ɗin nan, wa'anda aka yi musanyen da su na farko, a ciki akwai Gaius Gambo, dan uwanmu ne, harbi ne a kafan shi. To sai da muka fito a cikin mu, a cikin group din, muka zo muka haɗa kuɗi tukunna aka je aka masa aiki a Kano.
Harbin ma?
Na.
To da to ai na san ba magana a ce an kai su asibiti.
Ba abin da aka masa.
Kawai.
Mu imu imu saboda muna son Bayan mutu daga baya, imu imu a cikin group mu na magana aka ce ba har yanzu kafan Gaius fa sai a hankali.
Ko fito daga baya.
Imu imu muka haɗa kuɗi aka je Kano a nan Dala Orthopedic, ana aka mai Gaius aiki. Ana aka masa aiki. Imu imu ba abin da aka masa wannan lokacin. Gwamnatin wannan lokacin ba abin da ta masa. Amma an fidda kuɗin, to shi shugaban kasa yana nan yanzu ya sauka a mulki.
Kuma za a fitar da kuɗin, dole ne
Ya sauka a mulki, ya sauka a mulki, ya ji abin da aka yi, ma ya bada kuɗi a wani lokacin an ci amanarsa. Shugaban kasa kuma ne yanzu ya tabbatar da mu an wa'annan mutanen sun ci amanar mu, in ma an ci su mana wani ba abin da suka mana.
Duka an bar mu muke ta ɗawainiyar zuwa asibiti. Kaga nan duk bayan lokaci zan je psychiatry in je an shi magani. Na kwana 2 ban je na shi magani ba, ba na iya rayuwa. Kusan duka haka mu muke da rayuwa, tana mana wahala sosai da sosai fiye da kake tsammani. Yanzu haka mutum zai ganka, ya ganka normal, amma ba zai iya ganewa wa ni yanzu ba ga maka fa ban ma sanin ma wani abu ya faru da ni sai in na ga matana tana kuka.
Subhanallah.
Ko in na ga akwai wani amini na Lawan, in na gan shi yana kuka, ko na ga ya canza, sai in gano cewa akwai wani abin da na yi wanda yake shine Eh, is abnormal haka.
Is abnormal.
To amma ni zan ga kamar normal ne. So wani lokacin da shi ne ke iya gane wani abu. Wani lokacin zan fito in ga duk duniya ma haushin kowa nake ji. Sai in koma gida. Wani lokacin haka zan, yanzu fa gashi bai sai fito ma a kai ba. Ko ya gashi ya fito ma a kai, ba na iya bacci. Yau duk kisa duk kwana 3 sai na yi aski.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk kwana 3 sai na yi aski. In ban yi aski ba, ba zan iya bacci ba. Wato kai abubuwa na fara ga maka irin abubuwan da muke ta fuskanta a cikin wannan abu.
Kwana kusan 300 ai ba wasa ba ne. Kwa 200 ke ne ce, kwana 200 ai ba wani wasa.
Wanda kaga zai taimaka maka shine kawai wa'anda amine ne, abokai ne, wa'anda yake da akwai wanda yake amine ne ma bayan baka na din sun ci amana ka, amma da ka dawo sai ka yafe musu kawai, sai a cigaba da rayuwa. Saboda in ka ce zaka bibiye ma wani abu da wane maka ko wanne maka, ba za ka taɓa zama da kowa ba.
Sosai.
So bayan mun dawo, wato akwai wani hadisi da karanta wanda yake cewa idan mutum ya mutu ya dawo sai ya da sanin dawowa duniya. To haka abin yake.
Dama wani aika mutuwa dawo ne.
Duk irin kyakkyawan mu'amalar ka da mutane.
Saboda wasu za su aza ai cikin fa ba za ku dawo ba ne kawai ba.
Duk irin kyakkyawan mu'amalar ka da kai da mutane, duk irin kyakkyawan mu'amalar ka da kai da mutane, da irin taimakon mutane da kai, wallahi tallahi na gaya maka, idan zaka kalli abin da ya faru, mutane da yawa zaka ɓata da su, zaka ɓata da su, sannan kuma ba za ka taɓa yin rayuwarka da su ba saboda butulci na ɗan adam. Na dawo na ga abubuwa da yawa, wa'anda ya kamata su taimaka maka kuma su ne maƙiyanka, wa'anda kake zargin suna baya su ne zaka cikakkun masoyanka.
Subhanallah.
Wato abubuwa da yawa a rayuwa.
Kuma rashin lafiya kai ka kwanta asibiti ma sai kaga ire-iren wani abun, ban tana ce kun tafi wani ki ko ana masarin kuma gawa ne ku. Ba ma asaran za ku dawo ne.
Allah taimake ni, kaga mata na jajirta ta ce duk wannan abin da ake ina tare, tana tare, tana nan gidana, bata je ko ina ba.
Allah sarki.
Abubuwa da yawa sun faru da ita. Akwai surukata da na batta lokacin nan da na dawo ta da ta rasu. Ina can ma ne mafarkin ta rasu.
A'a.
Saboda da na fito ma wanda na fara haɗuwa da shi ba cewa ne a kiran mama.
Allah sarki.
Sai aka ce mun bata nan ta tafiya. Ce ta je ina? Sai aka ce mun inda take babu sai ce ai na san ta rasu. Suke mamaki wai bata rasu ba. Bayan mun rabu da nan mun taho da Slowan sun ɗauko ni, muna hanyar zuwa nan wasu abokai na suka tare ni a hanyar nan, kuma mashi da motoci da yawa, su kuma nan sun yi kuma ya su tafi. Nan aka ta tsaya, wannan ya rungume ka, ana ta hoto da ce masa ajiya kai na ce musu kai, na ce na ba, na ce a kiran mama. Sai aka ce ai mama halinta babu waya. Na ce mama ta rasu. Na ce to a fara kai ni gun babana. Muna tafiya da muka tsaya muka ɗauki mata na a hanya. Na tambaye ta ke kiran mama a waya, wai mama ba ta nan. Ce mata mama, ce mata mama ta rasu.
Diji ana ta ɓoye maka.
Ana ta ɓoye man saboda sun san shi kwana da ita. Ta fara tambaya. Muka tafi muka je gun mahaifina, muna shiga anguwar mu, ko da muka shiga anguwar mu, anguwar ma ba ta inda za mu shiga ma na ga maka mutane sun cika wurin.
Allahu akbar.
Ta inda za mu yi mu shiga mutane sun cika wurin. Haka dai da ƙyar daga mun ta kashi aka shiga da ni gida.
Ana maka maraba da zuwa.
Ana shigar da ni wajen mahaifina, Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji shi da rahama.
Ina tsayawa gaban shi na rungume shi, na ce baba, ya ce min ya san in akwai rayuwa zan dawo. Sai ce amma in yi haƙuri, kalmar da zai gaya min ya san wataƙila ba a gaya min ba, surukata Allah mata rasuwa.
Allah sarki.
Na ce mai baba na sani.
Allah ya mata rahama.
Amin ya hayya gani. So dan dai muka gaisa da mutane, bayan mun gaisa da mutane da yan uwa da sauransu da aka ɗauke na kai gidana. Kafin daga nan naje aka bani maganin bacci na sha na kwanta. Wato da gari ya waye, irin dandazon mutane da sauransu, wallahi zaka ga da yawa mutane ban gane su ba. Akwai fa yaron Lawan, yaron Aminu na da na gan shi, wani Ahmad. Da wani suna kira shi daban.
Allah sarki.
Mutane da yawa na manta su. Kuma haka a yanzu in ba wai sanin da na maka ya kai can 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 ba, to da wuya Ba zan gane ka ba.
Ba ka gane.
So haka nake fama da rayuwa. Haka zan zauna da mutane, mutum ya gan shi kai kai, wasu ba su iya ganewa. Wani zai ga kaman ko ka ansa masa ne kai pretending, a'a, kawai su ba za su gane irin rayuwar da kake ciki ba.
Kuma ka taɓa cewa in kana tuƙiya mota ko sai ka tsaya haka nan kawai.
So tari da yawa haka nake. Har na ke shawarar ma zan daina hawa mota yanzu. Ina tafiya sai in tsaya kan titi. Sai kuma in tsaya
A zo a ta horn ana ta abu nan.
Sai kuma in tsaya in ce ah to me nake yi?
Ha, sai abu sai kaman abin in service ya dawo ko network zan ce.
Eh, sai dawo. Sannan mutane Sannan mutane ba za su iya gane cewa ya kake rayuwa ba.
Network yana ɗaukewa kawai. Eh, mutane ba su gane ba.
Kai kaɗai ka san da kake rayuwa.
Sai wani ke kusa da kai.
Yawwa, haka kuma yanzu nan mutane da yawa za su ganka yanzu ba za su gane kake rayuwa ba. Kai kaɗai ka san da kake rayuwa. Kuma a irin wannan abu da gani mu kaɗai muka san mu da yawa mu fa Mu kaɗai muka san yadda muke rayuwa. Muna rayuwa a cikin wani irin yanayi wanda yake mun gode ma Allah. Haka muka Yau ana rayu, haka dai muka taho a rayuwar ka mu shine.
Kan dai ana dai rayan kawai. To amma irin bai shafi harkokinku na kasuwanci ba, kawai business ɗinku misali, ko irin sana'o'inku, kamar irin kai barista ne haka a kotu haka, bai shafi wani abu
A matsayina na ɗan gwagwarmaya, abubuwa ni ai abubuwa ya ma shafi ya ma ba ya wuce ma ni yanzu abin da ya shafe ni a rayuwa na yanzu ai ba ai damages ɗin ma ba magana.
Subhanallah.
Damages ɗin da ya yi min da wannan abin ya min a rayuwa na ba a magana, saboda mu irin wahala da muka sha, irin wahala da muka sha ba za ta musulunci ba ne kawai. Kai ko hare-haren jiragen nan da ake kama da kai, ko macizan da zaka kwanta ka ji kai fulo da maciji, ka tashi ka gan shi maciji ya faɗo gaban ka nan, wani lokacin ka tuna da ina gida in na ga idan na ji irin huci bakalle da tsalle nake.
Shi ne yake maka magana. Amma yanzu irin a ce ɗakin ga maciji kawai kana iya fara shi ka kore shi kenan kawai yanzu. So da ya zama maka wani
Bai zama mun wani threat ba. Mun riga mun saba da shi, ba wani abu da ba mu saba da shi ba. Abubuwan da duk baka tsammani mun riga mun saba da su gaba ɗaya, sun riga su mamaye jiki. Haka haye haka maka dangaro kwanan baya da lokuta da yawa mun taɓa ganganu cewa a shigo a taimaka mana, ana ganin cewa kamar ko ba a'a, ba wai gazawa ba ne, yanayin da muke ciki ne ga nauyi da sauransu, mutane ba su iya gane ba, saboda abin da ya faru da mu a lokacin nan akwai sakacin gwamnati da ta gabata.
To amma misali da kuna can, dole misali maganar iyalai, yan uwa da yake da kai kake ɗaukan ɗawainiyan su, kuma gashi ga abin da Allah yi yanzu. Ya aka yi ire-iren wa'annan ɗaukan ɗawainiya da sauransu? Abokanai suka ci gaba da yan uwa suka ci gaba, ko dai ya iyali suka ci?
Shine nake cewa a duniya ba abin da zan ci wa mutane illa in ce na gode musu, Allah saka musu alheri, saboda tun da na tafi ake ɗawainiya da iyayena da ƴan uwana, ake ɗawainiya da iyayena da iyalina har na dawo.
Alhamdulillah.
Akwai wani amini na nan, duk abin da ya siya kawai iyalin shi haka zai siya.
Allah sarki. Akwai na Allah har yanzu.
Ki hasali ma ina can ma fa, ka duba saboda ƙauna, ina can fa mota ce canza yake hawa, mota ce canza. Da yake san na dawo an ƙaramin da komai. Mota ce fa ya canza ya siya wata, sai ya ajiye wannan wanda yake hawa. Ka san me faru ne? Duk wanda ya tambaye shi cewa ya sayar mai ko ba shi, sai ya ce ai ni ya ajiye mai ita.
Allah sarki.
So haka na dinga ganin ƙauna wurin mutane daban-daban daban-daban, amma duk da haka fa ba za ka rasa waɗanda suka ci amanan ka ba.
Dole, dole, dole.
Kuma waɗanda suka ci amanan ka ma, waɗanda in ka kalle su za su
Wanda su baka sa ran ma su ne za su
za ka baka sa ran za su yi.
Su ne, eh.
Haka da yake baya da mutane.
Ba ƴan uwan ba, ba abokanan ba.
Ina ga maka haka dai da muka dawo kawai ne mutum ya yafe ma kowa, ka rungumi kowa.
Kawai a ci gaba.
A ci gaba rayuwa.
Amma dai Ta ciki na ciki kawai. An dai sani kawai shi ilimi ne, ilimi ne yanzu ka sami ilimin da da ba ka da ba ka Shine
Yanzu Yawwa. Kuma shine misali da mutane suna da wayo, wasu suna da wayo, da ya kamata a ce ɗaya biyu mutum ya zo ya zauna da irin mu dan ya ƙara ilimi, ba don komai ba saboda ya gyara abin da yake a rayuwa.
To ai kaga duk wanda ya mutu ya dawo, kai dai ai ku gaskiya a kan cewa ku mutu kun dawo.
Yanzu misali akwai, kaga kwanan baya akwai wani fira da na yi a haɗuwa da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da mu a nan gidan mai da shema da ke bakin ruwa. Na yi sallar isha'i a wurin. Bayan na sallar isha'i a wurin, yana gaba na haka yana bashi. To dan ranar na tafi wani biki, rana irin na je wani biki. So da na je bikin an bani abinci haka a cikin guda uku. So da na ji tatsin abincin sai na ji bai mun ba, sai na bashi a cikin mota. So da muka yi sallah, yana sahun gabana, ni ina baya.
Wa yake nan misali?
Sunan shi Abubakar, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gadin mu, yana ɗaya cikin waɗanda suka yi
Su wanda suka riƙe ku a daji, ka gan shi a cikin gari kuma.
Eh, yana ɗaya daga cikin su, ai muna ganin sa da dama ai. Da gan shi din bayan an yi idar da sallah ne haka yana gabana. Yana sahun gabana, ni ina sahun bayan shi. Kuma nan muna sai ɗaya shi. To a idar da sallah, sallar isha'i kawai sai ana dan ka san an da sallah ana dan wasu ba za ka dan tsaya minti kaɗan, ɗaya, biyu, uku dai haka. So ni ban tashi ba. Na dan askar ina kawai, shi kuma san da ya gama yana juyowa zai tashi kawai sai muka ido da shi.
Ya gane ka.
Sai ya kalle ni, a'a, na kalle shi na ce Abubakar, sai na yanke askar ina, sai na riƙe bashi hannu muka gaisa.
Amma bai razana ba?
Ya razana.
Kada ka tona mai asiri.
Ya razana fiye da ke tsammani, ai ko ba wani tona mai asiri ba, saboda ban san halin da yake ciki ba a lokacin nan.
Amma me yasa ya zo yana bin mutane sallah cikin gari kuma?
Eh, to ai shine zaka tsaya mu gaba maka labari. Ya razana sosai da sosai, dan jikin shi rawa yake. Da ba shi hannu muka gaisa. Abubakar ya ce mun, eh, ya ce baba kuma da ce me dan da yake can kuma dan sunan da bai ɓoye ba. Baba kuma da ce mun. Ya ce me ya ake kai ne? Ya ce mun ni da. Ya ce ah, to ya daga kanka nan? Sai ya ce mun ai ya bar daji. Ya ce ka bar daji? Ya ce to, ya ce ai ka san an yi afuwa a nan Kaduna, to kuma shi dama zaman dajin da yake yi ba sai ga shi kuma shi yasa kawai shi ya tuba yanzu ya dawo ma yana Ya tuba, ya ce ya tuba, kuma kaga an yi afuwa a Kaduna.
ba san Ya tuba ne.
Kuma ka san dama ni na sha cewa da gwamnati za ta zauna da mu, ba ta shawara cewa za mu yi ai sulhu, saboda sulhun shi ne zai fara mafita. Ka gane ko gaba? To wannan sulhun da ake a jihar Kaduna ya ba da ma'ana, saboda in aka ce za a ta yin abu, mutane Dan ba zai kare ba.
ba zai kare ba.
Kuɗin talakawa za ta kwasa ana kashewa, kuma mutanen nan ba karewa su kuma yau kuma idan an halaka su kuma ci baya ne.
Duk harsashi da Sosai.
Ka gane ba? Amma aka yi afuwan, sannan a hankali ana orientation, mutane za su iya gane me suke a rayuwa.
Ya, amma ni afuwa da ke gomba, in su ne suka nemi a yi afuwa din, to wannan gwamnati ya kamata ta abin
Ai dukkan su babu wanda bai san afuwa. Da yawa an ka zauna su zaka suna neman maraba, saboda da yawan su a ciki suna gama da cewa.
Amma in gwamnati ne ta je ta nemi su.
Eh, to ai gwamnati
sai ga kaman cewa abun ba zai lasting ba.
To ina ji baka labari ya kama da shi muka dinga fira, ya muke ciki, ya aka yi kaza, nake tambayan shi ya su wane, ya su wane, ya su wane. Duk wanda tambaye shi ya ce min wani lafiya lau, wani an kashe shi, wani an kashe shi. Wato babban abin da ya min daɗi a cikin fira da muka yi shi, na ji daɗi, ya ce mai Abubakar, ya ce min ina Baba Adamu? Sai ya ce min Baba Adamu an kashe shi. Sai na ji kamar an sani aljanna.
Shine mugun dama.
Saboda Baba Adamu nan ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne.
Subhanallah.
Wato kashe shi ina ganin ya fi kashe Bello Turji. Dan wannan ko Shekau ko sada Shekau kira bai kai wannan ta'addanci ba.
Subhanallah.
Saboda shi is foreign trainee. Ko makamai suka sufa daga waje, shi yake zuwa ya je ta cikin daji ya je ya ɗauko ka musu. Yana da tactics kala kala. Ko san da aka kama waɗannan, shi ya dinga ba da umarni, shi ke kaza, shi ke kaza, duk muka da abin da aka ce a ɗin nan, ko ma shi komai babu dai ba da mu.
Kuma shi Allah sa shi wannan dama shi irin masu ɗan taushin zuciya ne shi wannan da
Eh, to ba za mu iya sani ba.
A shi wannan da kuka haɗu da shi.
Eh, ba zan iya sani ba saboda abin
da ai zaka so da ai kuta da kun zo na shi can ba maki maganar zara ido, magana da suke da fawa a lokacin.
Ba su a daji, amma dai Ya zage mai ido mana. Ba shi yana ɗaya daga cikin masu cewa in aka ce in mala ya ce za a yanka wasu, yake faɗan wa'anda za a zaɓa a yanka.
Subhanallah.
A wani lokacin.
Ni na ko mai ɗan taushi taushi ne ai.
To a cikin saƙon da ke sauƙi ai a cikin su babu wani mai taushi.
Ba ka ci wani ya kan dan so dan bobo da dan abu da ba.
Wannan shi ai dattijo ne, kuma shi ɗin ma wannan spy ne. Daga baya mun gano cewa ma yana aiki da sojoji ne. Eh, Baba Kaura ake ce mai. Dan shi ɗin ma akwai da muka gan shi a nan officers mess. Mun ji mun gaisa da shi a nan officers mess. Yana nan yana aiki da sojoji, ana in mutum zai tuba ko zai wani abu, shi ke fito da shi. So a wani lokacin da muka haɗu da shi ɗin, muka zazzauna, muka yi firan nan sosai da sosai, gaskiya wato mun fahimci, wato ka san bayan firan nan mutane sun ta maganganu da yawa. Wato akwai abin da mutane ba su iya ganewa ba, kuma ba su iya fahimta dalili ba. Na farko dai a nan Kaduna an yi afuwa. An musu afuwa ɗaya kenan. Sannan ni kuma na biyu, ni tun ina can ma na yafe musu. Dalili ko inda ban yafe musu ba, da yanda nake dan bala'i da an dinga bala'i kenan.
Da za ka
Da wani ma kama da yanda nake cikin traumatic ɗin nan, wani ma kama zaka gani ko ka je ka ga mutum. To amma mutumin da ya ce maka ya tuba, ce maka fa ya tuba.
To na me kuma za ka abin nan ka sa a mishi menene a lokacin?
Ƙarshe ka sa a kashe shi, kuma ka ga baka da wani hujja a gun Allah. To bayan wannan baka zo baka gama wannan firin da shi, hannun shi fa da bani bakanta ne a hannun shi.
A lokacin ma.
Dan shekara 22, shekara 25 ba wannan yara a ce hannun shi akwai kanta.
O, matashi ne ma.
Ba matashi ne. Sannan na karkar jikin shi ma da na kalla sai da ni kwalla.
Su ma kansu a walce suke.
A waje suke.
Abin tausayi ne.
Eh, ya ce mun yana caɓa. Na ɗauko abinci ne da ke cikin mota na bashi. Duk abin da ake tsoro na ke ji. Na ce bai kwata da hankalin shi. Na ɗauko abincin nan da ke cikin mota na bashi ya ci. Na bashi kuɗin ya riƙe. Sannan kuma Eh, hankalin shi ya kwanta.
kafin hankalin shi ya kwanta.
Kuma gidan man, lokacin gidan man ba mai. Akwai wani gidan mai behind ɗin nan baka ji da sama na sa masa mai man 7,000. Dama 10,000 ne bashi. Na sa masa man 7,000, na bashi ₦3,000. Na ce mai to je, Allah ya kiyaye. Su wato da ɗan sa ɗan wallafa shafin nan kaɗan a cikin shafi na Facebook, amma kuma yadda mutane suka dinga ɗaukar suka ta trending ɗin shi, suka ta wasu abubuwa, ni dai ban fiye da kowane gidan jarida ba illa face Daily Trust.
So amma jaridu da yawa sun buga wannan abun, wai na ce ban yafe wa gwamnati ba, kaza kaza. Abinda ba su iya ganewa ba guda biyu ne. Lokacin da muka tafi ɗin nan, ba wayo kama Allah ba. A jiki na mutum uku suka mutu. Kuma aka ɗauke ka ka tafi, ka je kai wata kusan 8 a hannun 'yan ta'adda, ka tsallake cizon macizai, waye, dukan ruwan sama, ka tsallake wannan, ka tsallake wannan. Wannan bai saka gode ma Allah ba?
A sosai, Allah ban godiya ne.
To wannan bai saka bi umarnin Allah ba?
Sosai.
Ka gane me nake so in ga maka? Sannan kuma shi da ya ce ya tuba, kai ka san gaibu ne?
Ka shiga zuciyar shi ne?
Allah shi kaɗai san gaibu, shi kaɗai san abin da ke zuciyarsa. Ni abin da ne a wurin Allah na fita.
Sosai.
Na fita. A dajin fa abin da suke mana, abin da suke faɗa mana fa a dajin ma, ka saurara ka ji abin da suke faɗa mana a dajin fa, su ba sa kulle fuskar su. Ba sa rufe fuskar su. Kuma abin da suke gama da cewa duk wanda ya tona su, ba sa kulle fuskar su. Suka ce duk wanda ya gansa a waje ya je, duk wanda ya gansa ya je ga waje jami'an tsaro. Ya ce wallahi, suka ce wallahi sai sun ƙara da iyalan shi. Wallahi ba sa. To yanzu kana nan ma an za su cika ma wani, wai shi mai cewa ka je din shi ne zai baka kariya?
To.
Ba su baka kariya ba.
Kuma kada kai mamaki, wayannan su ma suna da jami'an ɓoyen su za su ba har gidanka an sani.
Abubuwa bayan firan nan abubuwa sun fito, wani ya ce ba shi da hankali, wani ya ce kaza kaza kaza, amma ni abin ni abin da ni ne imani da Allah.
Ka san mutane mutum ba shi ke cikin
Kuma imani da Allah shi ne na bi umarnin Allah. Ya ce saboda ba hikima na ma Allah ba a kashe mutum uku a cikina suna surrounding ina kudu da yamma, gabas da arewa da tsakiya. Ni ban mutu ba.
Kai a tsame ka.
A tsame ni, ba harbi ba kujewa, a tafi a ɗauke ni in shiga dajin nan, in taka ƙaya, ƙafa na ya kumbura kamar mai ciwon daji ta kumbura.
Allah ya tsallaka da kai.
Allah ya tsallakar da ni. In kwana ina murzu, in kwana ina juyi akan maciji bai cije ni ba. In tashi ga maciji a jikinka yana lasa maka kunne, bai cije ka ba.
Subhanallahi.
Ka ɗauko sabon ice za ku zo ku yi abinci, maciji bai cije ka ba. Kana kwance, kana kwance, yanda zaka ji ƙuda na yawo wani lokacin, haka zaka ji wannan kunamu idan an ɗan yi kwana 3 ba a yi ruwa ba, in an yi ruwa su fito su ta yawo, ba su harbe ni ba. A cikin ba su harbe kowa ba. Muna saman nan jirgin sama zai harbi, bai same ni ba.
Sauka da bamabamai.
Ya sauka da bamabamai, ba mu mutu ba. Duka mu tsalle mu faɗa cikin ruwa, mu shiga manyan rafi, ruwa bai ja mu ba. Duk ire-iren wannan abubuwan da muka tsallake.
Da haɗarurruka da yawa.
Da hatsarurruka da muka wuce, Allah ya tsallakar da kai, kai ka ce ba za ka gode ma Allah ba, to me za ka yi? Halin da nake ciki ma kawai ya ishe ni. Yau in magani zai ƙare, a ce ba na Najeriya ko ban wani wuri, ko a ce na ɗan bar Najeriya ko na tafi wani wuri, in kai wasu 'yan kwanaki ban sha maganin ba, ya abin ya zama fitina. Ba zan iya, rayuwa za ta zama mun da wahala. Rayuwa ba za ta iya yi mun ba. Rayuwa tana zama mun very very difficult, ba za ta yi mun ba.
Subhanallah.
To shi sa abin ya ɗan ɗorin kai. Na bi kamar yadda aka buga wasu jaridu. Za ka ji maganganun wannan ya ce a kama shi a maimaito. In ka to ni yanzu akwai wani kama da zai ban tsoro.
Ha, to wani irin abu ne ba gani ba. Wancan wurin da ka je ya fa ya ninninka prison ɗin nan, wahala za ka sha a prison fiye da sau 100.
Wato mutane ne kawai kowa da irin imanin shi, kowa da irin imaninsa. Amma ni a imanin da Allah ya mun, Allah mun imanin da zan iya yafe maka abu. Ka gane, duk girman shi in ka mun laifi zan iya yafe maka shi saboda na zauna lafiya. Da in ban yafe maka shi ba ma ni kaina ma ban da kwanciyar hankali. Saboda zan iya maka wani abin da ya wuce abin da kai ka mun. So ya kamata mutane su gane cewa imani, in kai imani, imanin ka wani abu ne wanda yake ya kamata a ce ka riƙe shi kuma ya taimake ka a rayuwa. Daga ga yanzu gaba ɗayan mu muna haɗe, dukkan mu kanmu a haɗe, muna da group, muna zumunci, muna ziyartar juna, muna haɗuwa lokaci lokaci lokaci. Kaga abu ne daban ne. Akwai wanda haka nan banza baka saka je ka gan shi ba.
Amma sai ta dalilin wannan.
Ta dalilin wanda gaba ɗaya mun haɗu. Abu na faruwa da wannan kamar ya faru da wancan ne. Yanzu da na magana a group zaka ji kowa ya magana wani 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 wani. Ai abun gode ma Allah ne. Da irin rawar da muke ciki yanzu.
Gaskiya.
So ya kamata mutane su
To, magana wani prison ai wani abu ne kuma wannan daban.
So shi da ai ya kamata mutane su gane matsayina da kuma me niyyata a lokacin da ne wannan magana da kuma abin da ya faru. Kawai imani da Allah ne kawai da kuma abin da Allah ta maka umarni a kai. So kuma akwai wasu 'yan darussa da Duka da zamu iya gaya wa mutane shine mutum ya zamto ya koyi badawa. No matter little you have, ka koyi yadda zaka bada sacrifice, ka bada. Yana ɗaya cikin darasin da muka ɗauka a wurin nan, saboda ɗan abin da ka yi shi ne zai tafi.
Sosai kuwa.
Abin da ka hana kuma shi zai zama ka damuwa. Kuma mutane su gane girman yafiya. Wato girman yafiya yana da room mai girma sosai da sosai, wanda yake idan mutane ba an gina akan yafiyan ba, so za ga an samu matsaloli da yawa na rayuwa.
sosai,
Don wannan ibtila'in da muka shiga, wato abu ne wanda yake ya nuna mana abubuwa da dama. Don ina ma son mutum ya zo tambaye ni me ya faru. Dalili shine wani wa'azi ne.
Wa'azi ne sosai kuwa.
Da za ka iya wa mutum mai girma, kuma mutum zai iya gane cewa shin akwai Allah ko babu Allah. Duk da yake ko da ka san za ka mutane suna rayuwa amma imanin su babu Allah a ciki.
Eh, sun san akwai Allah, amma kuma ana abin nan, ana bin son zuciya sosai.
Yawwa, bin son zuciya sosai da sosai. So duk mutum zai iya gane wannan abubuwan, saboda irin gun da aka kai mu, inda muka shiga, na rantse maka da Allah, in aka maka hisabi aka ce an kai ka gun nan kaɗai, ya aje ka a gun nan, an baka aiki.
Sosai kuwa.
Saboda irin fitintunu da irin bala'o'in da suke gun nan na macizai, wallahi ban ma san cewa akwai abin da ban sani ba. Ban san cewa ba kowane maciji ke tsutuwa ba sai a gun.
A'a, mu ne duk muna ganin duk maciji maciji ne kawai.
Akwai wanda ke tsutuwa, akwai wanda bai tsutuwa. Sai a gun na san cewa akwai macijin da bai tsutuwa, akwai wanda ke tsutuwa. Ba kowane maciji ke tsutuwa ba. A gun na san cewa maciji na cin maciji.
A'a.
Dan lokacin da za a yanka saniya haka, in irin jinin nan, za ga macizai sun tare, sai ga macizai sama da 70 a gun.
A'a.
Kala daban-daban. Za ga wani kawai ya mun zuwa ɗaya ko fab ya haɗe shi kawai.
Kawai.
Ina gaya ma gaskiya.
Yasu yasu.
Su su.
Garin bin jini ne koko ana jin sanun koko menene?
Eh, jinin ɗan irin barbashi barbashin nama na da sauransu.
Eh, suna bi.
Suna bi. Dan wani macijin ka gan shi.
Kamar da kifi, irin rayuwar kifi take dai, su ma rayuwar su kasan kifi na cin kifi a ciki.
Haka yake, haka yake. Saboda akwai wani maciji da ya wani maciji zuwa ɗaya, har yanzu in na tuna abin a raina sai in ga abin kawai zama wani.
Amma kuma ba su cutar da mutane ba.
Duk wani abin da fa da muka yi da zaman da muka yi, duk Allah ya tsare mu. Duk irin zamanin da muka yi a lokacin nan da duk wani abu da muka yi, Allah ya riga tsare mu.
Kuma su ma kansu mutanen, ba wanda kuka taba jin an ce ga maciji ya sare shi?
Duka a iya zaman da muka yi, kawai sai dai mun kwana an kwana biyu ba mu ga wani ba, mun tambaya sai su ce mana aina nan. Ƙarshe sai daga baya za mu samu labarin ko sun tafi operation an kashe shi, ko kuma su Yawwa, ko kuma isu isu din sun fasa shi.
Ba sa son su faɗi muku me yake faruwa.
Dan mun samu shakuwa fa da wasu daga cikin sosai da sosai, mun samu shakuwa, especially ma ni na samu shakuwa da su sosai da sosai, saboda a dalilin nan ma na samu hanyoyin da nake za mu je mu haƙo magani. Dan da na dawo irin ciwon nan ɗin nan da duk bai bani wahala ba, saboda na taho da maganin.
Ka zo Ko wanda suka zo ne kuma da aka kwantar asibiti, ba a kwakwace muku wannan abubuwan ba da sauransu, amma ba an babba ku da shi?
kuma na taho da shi. Eh, an babu da shi.
Ok, tsaraba ku ne.
Eh, na babu da shi. Da ni na zo da shi gidan zaka da akwai ƴar roba ta, zan tura maka ita. Akwai ƴar roba ta da nake shan abinci ita, akwai ƴar jakata na da shi, da kuɗin slippers ina, da kuɗin soson wanka na, duka wanda na da shi.
Ok, duk suka ga dawo da shi.
Eh,
To amma ya maganan wayoyin ku, duk a cikin jirgi ko ba su ko dai?
Ni da yawan ma an shi wayoyin su. Amma ni gaskiya lokacin na saki wayoyina a cikin jirgi.
Ok, da a jirgi ka basu.
Eh. Dalilin da yasa na saki wayoyina a cikin jirgi, saboda wayoyina akwai hotunan da ne da manyan manyan jami'an tsaro.
Eh, ba ka son su taba a
Za su, yawwa, an saka gani dama ka san za su kashe mutum. Dan ko da ma sun nuna mun cewa, ko da an zo an ce waye mai wannan wayan, zan ce ba ni ba ne, dan dama jikin wayan ba ma hoto na.
Ok, duk ba hotunan ka gaba ki da kuma sannan kuma
Ba hoto. Ka san akwai masu sa hoto a cikin Yawa, screen saver ko Yawa, to kaga ni ba ma taɓa sa ba.
Screen. Ni da ban ma iya wannan ba ne.
Ka gane haka ba? To ko da A kulle suke.
Kuma sannan kuma a kulle suke.
Ai da muka je ma sun zuba wayoyin gaba ɗaya. Sun ce mana kowa ya zaɓi wayar shi. Dan an gana na ce babu tawa ciki. Kuma ko da akwai tawa a ciki, zan ce ba tawa.
To amma ko daga baya ba a zo an tuntube ku an da muku da wayoyin ku ba, tunda su jami'an tsaron za su yi wayoyin yanzu?
Ni wayoyina Washe gari aka anshe su a nan train station ɗin.
Ok, sun an babba da su.
Na zo na samu wayoyi na hannun matana. Su sun samu sun je sun anshi na wayoyin. Da lokacin da suka kira, ce musu aka yi ai wani abu ya dan faru kaza kaza, sai daga kaka san abin ba san ko ya faru ba. Sai daga gari ya tukunna labari dinga faruwa cewa ai abin ya faru, ai kaza yau ga abin da ya faru kaza kaza da sauransu.
Ga abin da ya faru,
Tukunna da ai ba a ma san ma mutum ya mutu ba ko nan kuma ka san wani abin da nake so ga maka ba.
Ok, kamar misali luggage fa, in ban katse ka ba, luggage in ku
Eh, to gaskiya shine dai wannan ba mu samu ba. Eh, da muka dawo mun je government house daga baya, wasu sun duba sun gana su, wasu sun duba ba su gana su ba gaskiya. Eh, wasu sun duba ba su gana su ba.
Amma da wayoyi sun dawo, luggage ne dai babu.
Wayoyi ya gide na gani. Akwai wanda ba su ga wayoyinsa ba, saboda akwai wani a wannan DG, akwai wani DG wanda yake aiki da Irish, dan shi da kanshi ba ya ce mun je duba mai jakar shi. Bayan mun dawo da na je na duba ba a samu, an samu jaka ɗaya, ba a samu sauran ba, kuma wayoyin shi gaba ɗaya ba a same su ba. A je duba gaba ɗaya ba a same su ba. Wannan ya dai abin da aka samu shine na je da kai mai. Dan da wata kan wasu ma muka wata yasa ma muka tafi. Tana aiki da wani asibiti a nan wai Alba. Da ke shi na Abuja, su yanzu gaba ɗaya ba su iya hawa jirgin. Da kuma yanzu hawan shi nake hawa mota.
Ai abin ai ya tsoro, ai duk wanda aka ce maciji bai tsoro, in ya ga tsumma ma kaucewa zai.
To.
In na tuna an taɓa kai mu hari hanyar Sokoto, ina dawowa, to tun da na dawo har yanzu ban ƙara tafiya ba. Za na gwada kusan shekara kusan 7 kenan, amma har yanzu ba na ƙaunar tafiya.
To ni dai kaga yanzu gaskiya ina hawa jirgi, ina tafiya a mota. Kawai abin da na kaddara guda biyu ne. Shi dai bawa bai wuce kaddararsa bai, duk inda kake Allah zai jira baka jira ka, saboda da ina da wayo, da ina da hikima a wannan lokacin, abin da na ji da ban hau jirgin nan ba. Kuma a yanzu nan wani lokacin akwai da na hau jirgi zan je Abuja, muna fira da yake akwai wanda ɗaya daga cikin wanda aka sace mu yana sana'a tea a cikin jirgin yake sai da tea da ɗan abubuwa haka a ciki. Na je wajen shi muna fira a can first class, shine ai wani babban soja ya kai mukamin brigadier, sai yake tambayan shi ai tare aka kama, sai ya ce tare aka kama mu. Muna dan fira da shi, sai yake tambaya na wai da gaske ne sun ce mana za a sake striking shi ne? Ce wallahi sun ce, wallahi sun faɗa, sun ce za su yi.
To zaka dure za sa shi sai ruwa
kenan. Sai ya ce mun kana ganin za su ne? Ce wallahi da za su yi dan ba su tsoro. Ya daga ya ce mu.
Ai in ba hankali ba firan nan ta fi tsinke kenan, ka san shi a ci wani
Wallahi to bayan ma fa na sauka din ma sai da muka hau motar shi. Mai zo da ni a baya ya ɗauko mishi.
Ka ƙara tabbatar
Ya ɗauko 50,000 ya bani. Sai ya ce mun da Allah wani abin da game wai da Allah ga wannan dan sha magani, ya dan tausaya mun. Shi ma ya tun da ya sai ma dan bashi wani abu ya dan abin nan, saboda sha wahala gaskiya, ya tausaya mana lokacin nan, kuma sun sha wahala, sun ƙoƙari su kwato mu, Allah ya ba su iko baka haka da sauransu. Sai ya ce ma amma abin da nake faɗa mai gaskiya ne? Nace mai wallahi, nace mai wallahi gaskiya ne Allah bai.
Amma gaskiya kai ƙoƙari ma na sake ma shiga ma jirgin ba gaskiya wallahi.
Kowane irin lokaci nakan haushi gaskiya ba fashi, kuma mata na ma yanzu za ta fiya ko 'yan uwanta nakan sa su, ko abin da na believing shine mutum biyu wuce kaddararsa. Saboda da mutum na wuce kaddararsa da wannan abu ba zai
Amma yanzu misali abin nan da ya faru kwana 3 kafin ku shiga jirgin abin ya faru, inda zaka ji abin zaka zo kai tafiya ka ji abin ya maimaita, still zaka shiga?
Zan hau.
Ka ji irin wannan rashin jin ƙarfin jiki da irin ka rasa me kake cikin nan da sauransu.
Zan hau.
Still zaka je ka hau?
Zan je hau.
Amma
ai kaddara ce ba zan wuce ta ba.
Ai ba ka iya sanin kaddara ne ko ba kaddara ba. Ai kaddara Allah kada ya
bari maka labari. Yanzu satin da ya wuce, na je zan hau jirgin sama, sai ni jiki na ya rawa. Ban fasa ba kuma na hau.
Kuma ji an sauka lafiya.
Kuma an sauka lafiya. Na ji gaba ɗaya jikina ya mutu, na ji ban san hawan shi gaba ɗaya.
Ba kai kalli jirgin Indiya da ya faɗi ba irin ko kai ce kada kuma ya zo ya faru da ku.
Ni ko abin da na believe shi ne kawai na san cewa zan mutu, ko wani lokaci zan mutu, hanyar ce ban san ta ba. To na yi imani cewa dai duk inda abin ya zo maka saboda Wato abin da zan ga mafi da ne fa, harin nan bai kamata a ce ina raye ba.
Ya wahalar ne ake gujewa. Amma kuma Allah ya baka har yanzu.
Inda a ce wai zaka duba faruwa abu ne da me ya faru.
Kuma ka duba duk abin da kaga Allah ya yi, sai ka duba in ka natsu a hankali, wala khairan ko sharrin in ya same ka, sai ka ga Allah ya nuna maka wani abu alheri a cikin shi.
Shaka ne.
Kowanne abu ne.
Ni ai yanzu alherin shine da na dawo da farko dai ganin lafiya kalau. Da akwai wadda take so na za ta aure ni, ta gani na dawo kashi.
A'a.
Aka ji mana da ta gani na dawo kashi sai ta ce ta fasa.
A'a.
Daga baya kuma ta gani na dawo na zama na yi Na bulbul, kuma sai rannan na je wani biki ta gani kawai sai kuma ta fashe da kuka.
Bulbul. Ok, sharrin shaiɗan ne.
To haka rayuwa yake.
Sai ka ga darussa da dama in
To abubuwan ma darasin da in za mu shekara a nan gun, darasin da zan ga maka ba za su ma iya lissafo ba. Na ga darasi daban-daban. Akwai mutumin da idan an ce min a bayana zai zage ni ko zai nuna bai ƙauna, zan ce ƙarya ne, zan iya faɗa kai. Amma kuma shi ne maki na farko bayan bayana.
Subhanallah.
Wanda fa shi a ana fa cikin abin nan fa ma na sai da rayuwa na akan shi saboda ya samu yanci shi. Saboda ya samu yanci shi na gwada masa halacci, wato ta so shi ake gaba, kuma waɗanda suka taso shi gaban nan sun fi ƙarfin shi, kuma sun mai abu in mai illar da sun gama cin ƙarfin shi. To amma da na shiga a matsayina na ɗan gwagwarmaya, da na shiga mata gwagwarmayar da mazurai ɗin na tsorata su.
abin profession
Kiyan dai maka ba a cikin waɗanda suke tafiyan gwagwarmayar da suke so su daƙile shi, har da wani retired general, har guda biyu ma, retired general guda biyu, kuma shi ba ma ɗan ƙasa ba ne. To amma mene, da duba daga abun akwai injustice a ciki, da muka ɗan kama abin sai suka ji tsoro, sai suka sakaya saboda mutuncin ka san mu akwai mu akwai ihu. Saboda mutuncin su ya tsira, sai suka ɗan sakaya. Amma mutumin nan bayan bana nan shi ne mutum na farko da ya fara tozarta ni.
Inna lillahi wa inna
Inda mutuwa ma ne, shi ne mutum na farko da zai fara tozarta wata. Sai kuma na biyu, akwai mutumin da kusan kullum yana ofis na, zan sai masa abinci, ma'aikacin civil defense ne. A magana da nake shi ya sani. In sai masa abinci, in bashi kuɗin moto, yana da damuwa, in mai kaza, mai kaza, mai kaza, saboda aboki na ne, mun shaƙo da shi, muna yin abubuwa da shi tare da shi. Duk inda ya je taso aiki, kasan da yake su ba kasafai daga suna zuwa aiki bayan da ya kamata ba, duk inda ya dan zagaya, dan je zagaya, yana tare ni. Duk inda zai je dan zagaya da waya tare ni. Amma a ƙarshe shi ma shi ne biyo na biyu wurin cin amana ta.
Subhanallah.
Kai, akwai ba fa wanda yake cewa mata na ma shi in an samu labarin ya na mutu ma bai na ciki.
A'a, amma wasa yake, ka san, a'a, ka san akwai da muke wasa da shi, misali mutumin ka ji irin muna irin wannan wasannin ai.
Ka ji fa, ina cikin wannan yanayin ka ciwo mata na fa idan an samu labarin
To akwai wanda yake kwance a asibiti, na ce na gaya wa matan kan cewa to in fa ya gangara a gaban shi, to ya gangara ke ba zai ki shiga.
A wannan da ba ai wanda baka duba inda nake fa, ina ko lahira ce fa da babba.
A wanda ai ba magana abin nan kuma gaskiya irin wannan halin da ake ciki gaskiya. Haba, haba.
Kuma da wasu irin abubuwa da ya zo min na zagon ƙasa da sauransu, kawai sai daga gaba da dawo duka kuma, amma na yi ma kowa.
Amma ya ji kunya, yanzu ai sun zama ji sirikan ka yanzu.
Ai sun wuce masu da kai har ido haɗa ido bai da ba.
Allah sarki.
Kuma a yanzu a yanzu magana da ake yana buƙatar
To best abin na revenge shine kamar muke muka shari kamar mishi da alheri.
To ai shine wancan abin da na yi na ce na yafi ɗin nan, wasu suke ganin cewa ai bai dace ba. Ka gane abin da ke so in ga maka cewa wato ni duk abin da ya faru ne, idan na kalli baiwar da Allah ya mana da tsayuwar da Allah ya mana, me zaka zo kana faɗa da mutane? Kamar kai ne ba zaka tsallaka titi sai mota ta make mutum, fawo, kuna tare da shi, ta make shi fawo, ya sama ya faɗo, ana ganin mutumin nan in ya faɗo zai karye.
Eh, ya mutu.
Ya mutu, sai kaza ai yana faɗo kuma sai ga ya miƙe tsaye, babu abin da ya same shi. Idan ya je shaƙe wani mai mota suna yin faɗa da shi, mai ya yi butulci ba Allah.
Ya yi butulci sosai.
Dan ƙaramin misali kenan. To haka ne ba an harbi wannan tana kan jikina tana kakari, ina jin numfashin ta na ƙarshe. Wannan ya ce min an harbe shi, na ce subhanallahi. Aka sake harbin shi, ya sake ce min, na ce to ya ke so mai. Wannan yana gefe na, aka bula shi. Ina haka, ina haka fa na taɓa jini ɗimi da jini ɗimi ke da shi da ƙarne shi.
Wannan abun fa ba wai ana tsaye wurin ba ne fa, daga nuri ake aunowa.
Aunowa ake.
Amma duk Allah ya tsallakar da kai.
Duka Allah tsallakar da ni.
Randomly ne fa.
Kuma in dawo ina tsaye a rayuwa in ci ba zan gode ma Allah ba, in tsaya ina faɗa da wani kan mene?
Ina.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Jama'a, wannan gaskiya ya ishe mu darasi. Mun ji wannan ibtila'in da ya faɗa musu tun daga farko zuwa ƙarshe da irin wahalhalun da suka sha. Wannan ya rage namu. Wada ko mu yarda da akwai Allah ko kuma mu butulce mishi, ya rage namu. Kada manta da liking da subscribing, da kuma in kuna da wani abu da muna jira a comment, kuma ku dole ke da tambaya game da shi, in Allah da yayi a comment, in Allah da za mu same shi zai ansa insha Allah. Mun gode. Barista Comrade Bala Muktar.
Bala Muktar. Muktar Muhammad.
Muhammad, Allah ƙara tsarewa.
Amin ya hayya.
Allah ƙara kiyaye, tsare mu duka gabaki ɗaya.
Amin ya.
To masha Allah, mun gode. Masalam.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara. Shahara.